An fahimta? Wa kana sallallahu alaihi wasallam yusalli nahwa al-baitul maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallam da a baya yakan yi sallah ya kalli Baitul Maqdis, wanda ita ce ake kira Jerusalem a yau ko? Wato Baitul Muqaddas. To yakan kalli nan yayi sallah a da. Al-Ka'abatu bayna yadayhi, Ka'aba kuma tana tsakankaninsa. Qabla an tunazzala hazihi al-aya, kafin wannan ayar ta sauka. Qad nara taqalluba wajhika fi sama. Mun ga yadda kake jujjuya fuskanka a sama. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, wato za mu fuskantar da kai alƙiblan da zaka yadda da ita. Fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Yanzu mun baka dama ka sa fuskanka ya kalli setin masallacin harami. Falamma nazalat istaqbala al-ka'aba, ayat tana sauka sai annabi ya daina kallon wa Baitul Muqaddas, ya koma yana kallon Ka'aba. Sai kiyayya Yahuda ta sake tsananta kan manzon Allah. Wato yanzu ma alƙiblan nasu ma ya kyamace shi kenan, zai koma yana kallon Ka'aba ne ma kenan. Yasa Allah ya ce da zaka zo musu da kowace irin aya dan su zo su ba alƙiblan ka, Allah ya ce ba za su yarda su ba alƙiblan ka ba, ba za su taɓa yarda ba. An fahimta? Shi yasa kullun hassadarsu da kiyayyarsu akan Ka'aba yake. Yasa haushin ne yasa suke ganin cewa suna nan sun yi biyu babu. Yasa suke ta ƙoƙarin su sami iko da Baitul Muqaddas, wato shine masallacin Qudus. Ma'ana ya zama da cewa suke da iko da shi gaba ɗaya, sun karɓe shi, yankin ma ya zama nasu duka, Yahudawa su yi ta rayuwa tun daga Ka'aba can. Wato idan ya zama ba Baitul Muqaddas a hannunsu, sun yi biyu babu. Ga Ka'aba ta musu tsiya, ga Baitul Muqaddas an karɓe ta a hannunsu. To shi yasa yabba Yahudi ba zai daina faɗa akan wa? Akan Baitul Muqaddas ba har a tashi duniya, ba zai daina ba har sai ran da aka yi galaba a kansa. To ba wanda ya isa iya hana wannan faɗa. Haka za su ta yi, haka za a ta yi har lokacin da za a yi galaba a kansu, kuma lokacin na nan zuwa. Waqata rabal wa'adul haqq. Suna so ko ba su so, lokacin zai zo za a yi galaba a kansu, za a fi ƙarfin su, za a yi nasara a kansu, suna so ko ba su so. Kuma ƙarfin su ba wani abu ba ne da suke da shi, makami ne kawai. Amma da bai da makamin, a banza yake. Ina kallon wani bidiyo da wata ɗaya daga cikin soja na Isra'ila kenan, mace ce, ta zo tana jayayya da ita ɗaya daga cikin matan Falastinawa. Sai take tura ita macen, wato ita musulmai, tana tura musulman kenan, tana matsamin wuce, ga bindiga a hannunta, ga kuma uniform na soja. Sai ita wannan wato ainihin musulman take cewa ƙarfinki dai makami ne, kuma in kin isa ki aje makamin. In kin isa ki aje makamin. Tana ture ta, ita ma tana ture ta. Kuma haka ne, idan isa ta aje makamin. To wannan shine abin da yake faruwa a wannan yanki na kiyayya har a tashi kiyama, har zuwa lokacin da Allah zai ba da nasara a kansu yana nan zuwa. Allah ta'ala ya taimaki Falastinawa kansu, Allah ya ƙara tsare jinanansu. To malam sai ke cewa a yayin da aka yi haka, to shikenan sai annabi ya fuskanci Ka'aba. Fa bainama nasu bi quba'in fi salati subhi. A daidai lokacin da aya ta sauka, mutane kuma suna can masallacin Quba suna sallan wa? Suna sallan wato ainihin asuba. Masallacin Quba ita ce farkon masallacin da aka gina a musulunci kafin ma masallacin Madina. Tana nan masallacin har yanzu. To a nan ne annabi da ya zaga ya da zango sai ya gina wannan masallaci. To ya baro mutane suna sallah asuba da limamin su. To sai labari ya kai musu, izja'atuhum atin, sai ga wani mai sako ya zo. Faqala, ya ce musu, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad unzila alaihi lailatul qur'an. Lalle an saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dare na alqur'ani, ma'ana an saukar masa da wata aya da yake masa umarni. Wa qad umira an yastaqbila al-ka'aba, ana mishi umarni da ya fuskanci Ka'aba, ya daina fuskantar wa Baitul Muqaddas. Fastaqbaluha, sai suka juya, sai suka fuskanci wa Ka'aba. Wa kanat wujuhum ila Sham, sai ya zama fuskan su na kallon Sham. Fastadaru, sai suka juya. Wastadara imamuhum, shi ma liman ɗinsu sai ya juya. A wannan halin da suke sallah fa, Ana zuwa sai aka ba su labari, sai suka juya. Wanda yana nuna maka cewa idan kana sallah a inda ba alƙibla yake ba, idan wani ya zo ya ce maka ba alƙibla ba ne, baka da buƙatar sai ka rushe sallah, kawai juyawa za ka yi. An fahimta? Inda in wani ne sai ya rushe sallah ya ce to bari ya juya kawai ya sake sabon sallah don wancan ba ta yi ba. Hatta staqbala bihim alqibla, har sai da ya fuskantar da su alqibla. Allah ta'ala ya mana tawfiki. To kun gani game da abin da ya shafi alqibla kenan ko? To za ku ga wasu gurare kuma suna samun kuskure, sai ga alƙiblan inda masallacin su ke kallo yana dan kauce ma alƙibla, saboda ba a samu da wato ainihin ya ke cewa injiniya ne ko injiniya ne masu ganowa ko? Eh, su waye masu gano alƙibla ne? Injiniya ne? Ya zo wasu kawai zuwa suke su gina masallaci kawai sun ga don wani gurin idan ka je za ka ga cewa nan nan suke kallo ko? In ka zo nan kuma sai ga nan ake kallo. Haka abin yake jiya. Yanzu ka je goma za ka ga aina muke kallo. In ka zo nan kuma kaga sai a juya nan. Haka ne ko? To haka kaga duniya a dunkule take. To haka abubuwan suke. To kaga sai an riƙa yi ana balancing. To amma idan masallaci kauce ma alƙibla, idan ba kaucewa ne sosai ba matsala. Ba wata matsala ba ce, ba za ta shafi sallan ba, za ta kuma kawo matsala ba insha Allah. Sai matsala ta gaba shine alƙiyamu, tsayuwa. Tsayuwa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqifu fiha qa'iman fil fard wa tatawwu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana sallah yakan tsaya a tsaye ne a sallar farilla da kuma sallar nafila. I'timaran bi qawli ta'ala, dan dabbaka umarnin Allah, wa qumu lillahi qanitin. Ku tsayi zuwa ga Allah kuna masu tawalu'u, suratul baqara. Wa amma fi safri, amma idan annabi yana halin tafiya, fa kana yusalli ala rahilatihi nafila, yakan yi sallar nafila akan abin hawarsa. An gane? Wa sanna li ummatihi an yusallu fil khawfi shadid ala aqdamihim. Annabi ya sunnanta ma al'ummansa su riƙa sallah akan dugadugansu, ma'ana su yi sallah a kafafuwansu a cikin halin tsoro, aw rukbanan, ko kuma su riƙa yi ko su yi akan abin hawa, kama taqaddama, kama abin da ya kama yadda ya gabata. Ya halatta idan mutum na kan doki yana yaƙi ya sallah akan dokin, in ma za a kashe shi ne shahada a haka. In yana ƙasa ne ya sallah yana tsaye, yana tafiya yana sallah. Kaga yanzu kallon alƙibla ya faɗi, ba a buƙatan kallon alƙibla a wannan halin. Wa zalika qauluhu ta'ala, haka nan shine faɗin Allah, hafizu ala salawati was salatul wusta, ku kiyaye salloli musamman sallar tsakiya. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsayi zuwa ga Allah kuna masu tawalu'u. Wato sallar tsakiyar nan ana yawan samun matsala ga al'ummar musulmi. Gaskiya na kan lura da wani abu a masallatayenmu da dama. A sallar Allah azahar za ga mutane sun cika ana a masallaci, amma idan an zo sallar asar sai ka rasa ina wayannan mutanen suke. Mutanen sun je unguwa ne ko wani uzuri ne, sai ga ba a cika a sallar la'asar kamar yadda ake cika awa. Yanzu idan ka je masallacin da ke unguwarmu, idan ana sallar la'asar mutane ba sa samun a azahar ba sa samun waje ma a masallacin dan ta cika, sai an sauko ƙasa, tunda masallacin a sama yake, sai an sauko ƙasa sai a sake shimfiɗa wani tabarma, wani yana ɗaga sauti saboda yawan jama'a. Amma idan ka zo sallar la'asar sai ga sahu biyu ne kawai, sahu biyu ne kawai za a gani, da wahala a kai sahu uku. To sai ka rasa jama'an a ina suke. Alhali wannan sallar la'asar ita ce salatul wusta din, wanda idan ka barta hatsarinta ya fi barin azahar da la'asar da magariba da isha, hatsarinta ya fi haka. To sai shedan yake yau wato ribatan mutane a daidai wannan lokaci, sai ya jefa musu uzurori wanda za ka samu wannan uzurorin za su hana su zuwa wannan sallah. In ba haka ba, masallatin da yake cika tun daga farko har ƙarshe har ya zama ba waje har ƙasa a azahar, al'asar kuma a rasa jama'a. Na lura ba masallaci ɗaya ba, da yawa masallatai haka suke. To kaga akwai buƙatan a ja hankalin mutane, ya kamata mutane su kula. Wasa da sallah yana daga cikin abin da yake lalata rayuwar mutum. Sai Allah ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana, idan kun shiga halin tsoro ku yi sallah a kafa, wato ku yi sallah kuna tafiya ko kuma akan abin hawa. Fa iza amintum, idan kun samu amincin da yadda yanzu babu yaki, fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, ku ambaci Allah kamar yadda aka koyar da ku, kama allamakum, kamar yadda ya koyar da ku, ma lam takunu ta'lamun, abin da ba ku kasance kuka sani, abin da ba ku sani ba.
Wa salla sallallahu alaihi wasallam fi mardi mautihi jalisan. An ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a halin rashin lafiyarsa a zaune. Lokacin da ya rashin lafiya na bankwana, lokacin da zai bar duniya, an ce a zaune ya sallah, saboda annaba baya iya tashi ya tsaya, domin su ma ya tayi da yayi yunkuru zai tashi je sallah,